أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Shugaban Mata da yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Alwilaya TV Hausa, wanda kamar yadda aka gani a cikin shirin muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Samahati Sheikh Salihu Muhammad. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barkanmu dai.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda aka ji a shirye-shiryen da suka gabata, wannan shirin yana tattauna ne akan wato shahada na Sayyida Fatimatu Zahra, yar gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A jiya idan ba manta ba, malam yana yi mana magana akan wato kyauta da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa Sayyida Fatimatu Zahra ta Fadak kenan, wanda kuma daga ƙarshe dai mun ji yadda ita wannan gona ta kaya, ko in ce ta koma hannun khalifa na farko, da wasu dalilai da shi ya kawo. Na haka insha Allah za mu koma ga malam sai ya zama mu ɗora inda malam ya tsaya a shirinmu na jiya kenan. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A jiya karatunmu da ya gabata, bayan bayanai tsawon in ce zama na biyu da na farko da na biyu da na uku, wanda duk mun yi bayani akan wato kyauta da manzo mai tsira da aminci ya yi wa Sayyida Zahra salamullah alaiha, wanda wannan kyauta ɗin da umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma abu ne wanda ya keɓanci manzo mai tsira da aminci. Wannan kyauta ɗin wato shi kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wato tagomashi, ya masa wannan kyauta ɗin ba tare da akwai haƙƙin wani musulmi a ciki ba. Wanda a jiya na yi bayani cewa su musulmi Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya raba ya ba su nasu. Saboda haka a nasu ɗin, misali maganar ganima ne ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya raba ganimar shi da kanshi, ya riga ya raba wannan ganima ɗin. To sai wannan ganima ɗin wanda su musulmi ba su yi wahala komai a kai ba, balle su ce suna da haƙƙi a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala bisa ikon shi, wato akwai darussa a ciki. Ganima an saba yin ta ne lokacin da aka fi ƙarfin mutane, aka ci su da yaƙi. Kuma yaƙi mutum ɗaya baya yin yaƙi, sai an yi taro. Wani lokaci ma yawan sojojin mutane idan ya fi na waɗancan wanda suke so su yaƙa, suna samun nasara a kansu. Wani lokacin yawa yana ba da dama a samu nasara a yaƙi, yawa yana daga ciki. To musulmai sun saba ganin haka. To sai ya zama na cewa a yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya kawo wani abu daban wanda yake ya saba wa tunanin mutane. Su tabbata cewa sun zo sun taimaki Allah ko ba su taimaki Allah ba, taimakon Allah taimakon kan mutane ne. Wato an zo an taimaka addinin ya tabbata, mutane sun zo sun bada gudunmawa ya tabbata, ko ba su bada gudunmawa ba, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama zai iya tabbatar da addinin shi. Daga cikin darasin da za mu koya kenan a cikin ɗaya daga cikin darasa da suke ciki a cikin wannan aya ɗin ta cikin Suratul Hashr kenan, aya ta 6 idan ban manta ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alaihi min khailin wala rikab walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Ka gani?
Ba gwamnati musulmi a ciki, ba su je da dawakansu ba, ba su je da raƙumansu ba. Ko Allah ne ya ga dama yana sallada wani, yana ɗaukaka manzannin shi akan wanda ya so. Kuma me Allah ya ƙara tabbatar mana, wallahu ala kulli shay'in qadir, cewa wannan iko ne na Allah subhanahu wataala, shi yana da iko akan dukkan kuma duk abin da ya ga dama ya kasance zai kasance. Sun saba idan an saba idan za a yi yaƙi a yi gayyan mutane a tafi ajiye a wannan yaƙin, an saba da wannan. To sai yau sai Allah subhanahu wataala sai ya ƙwace wani gari da dukkan abin da ke ƙarƙashin garin Fadak kenan, sai ya zama cewa ya danƙa manzo mai tsira da aminci ba tare da ajiye an yaƙi ba. Allah ke cewa shi mai iko ne a ƙarshen aya ɗin akan dukkan komai. Kaga kenan ana so a nuna mutane sun zo sun yi ko ba su zo su yi ba, Allah subhanahu wataala idan ya ga dama zai yi lamarin shi.
Zai iya zartar da abinsa. Na'am.
Allah subhanahu wataala zai yi lamarin shi. To irin wannan lamari ɗin ne da Allah subhanahu wataala ya yi, sai ya zama na cewa to yanzu wannan ba haƙƙi ba ne na kowa da kowa. Na yi saboda haka na danƙa manzo mai tsira da aminci. Ku taimaka manzo mai tsira da aminci ko ba ku taimaka masa ba,
Na'am. Allah ya so zai iya.
to Allah subhanahu wataala zai taimaka masa.
Don haka kuma yanzu hukuncinsu ya bambanta da wancan.
Hukuncinsa ya bambanta.
Da wanda aka je aka yi yaƙi aka samu ganima, da wanda kuma aka samu ganima ba a yi yaƙi ba.
Yawwa, da wanda ba a samu ganima ba, hukunci ya riga ya bambanta.
Na'am. Na'am.
To saboda haka wancan kuna da rabo a ciki. Wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli, har zuwa ƙarshen aya. Wannan an yi, musulmai sun zo sun sa hannu an yi da su. Saboda haka da kanshi ma Allah ta'ala ya raba, ya faɗi yadda za a yi, cewa kaso za a kasa ta biyar, kaso ɗaya a cikin biyar ɗin nan na manzo mai tsira da aminci ne.
Ya faɗi yadda za a yi.
Kaso ne na Allah subhanahu wa ta'ala da manzan shi. Kawai a ce ka san manzan Allah ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala me zai da dukiya. Wannan jiya ma mun faɗe shi, manzo ake da mukawa.
Wato ka san Allah da na manzo, manzo ake danƙawa.
To amma wannan fama aujaftum alaihi min khailin wala rikab, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ba a je an ci garin wannan garin da dokuna ba ko kuma da raƙuma, abubuwan da ake hawa ake zuwa ake yin yaƙi, duk babu ɗaya daga cikin irin waɗannan. To saboda haka wannan abu ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ɗauka ya ba manzo mai tsira da aminci, na Allah ne, Allah ne ya ga daman haka, saboda yana da iko akan komai.
Ƙwarai.
Manzo mai tsira da aminci ya zo ya danka sai da Zahra salamullah alaiha, ya ce wannan naki ne, da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan mala'ika Jibril ya ɗauke shi ya kai shi, ya nuna masa ita wannan Fadak ɗin gari ne da kuma duk gonakan da suke ƙarƙashin wannan Fadak ɗin. Ya nuna manzo mai tsira da aminci, manzo mai tsira da aminci ya shiga ya gani ko, sannan ya zama na cewa to an danka maka a hannunka. Ta zauna an yi wannan abin bayan hijira da nawa, da shekara 7 aka yi haka. Manzo mai tsira da aminci ya damƙa sai da Zahara daga baya lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya wa ati zal qurba haqqahu, ka ba wa makusanta haƙƙinsu.
Wato
Manzo mai tsira da aminci ya ɗauko ya ba sai da Zahara salamullah alaiha, ya ce wannan tawa ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance ni da shi banda musulmai, saboda haka yanzu na danƙa ta zama taki. Kowa ya sani, kowa ya sani. Amma sai ya zama na bayan ba manzo mai tsira da aminci sun ƙwace ta wannan gona ɗin. Kuma sai da Zahra salamullah alaiha ta kawo shaidu kamar yadda magani. Daga cikin shaidunta akwai Ummu Aiman. Ummu Aiman ta ce ba zan yi shaida ba har sai na faɗa maka wani hadisi wanda ka riga ka san wannan hadisin, cewa manzo mai tsira da aminci ya ce Ummu Aiman yar aljanna ce. Shimfiɗa ta farko kenan a wajen Ummu Aiman kafin ta kafa shaida, ta ce eh an ba sai da Zahra ko ba a bata ba. Alhalin shi ma fa ya sani fa, abu ne wanda yake a bayyane. To aka kawo Imam Ali, shi ma ya shaida, amma duk da haka ba su yadda ba. Har ya rubuta takarda kamar yadda makaranta jiya, ya rubuta takarda, Umar ya zo ya yaga. Umar ya zo yaga. Mun yi bayani akan me yasa Ya kamata a ce Umar in dai mai biyayya ne ya bi shugaban shi Abubakar, tunda ya riga ya zartar da hukunci, amma ya zo ya karɓi takardar nan ya riga ya yaga. To har muka zo Imam Ali bayan an yi haka bai ƙyale shi ba, ya same shi a masallaci tare da akwai muhajirun da ansar tattare da Abubakar. Abin da ya faru tsakaninsu ya faru ne, bi shi dalla-dalla yake faɗa masa cewa idan ka ce haka ne, da yanzu wani abu zai faru tsakanani da musulmi, tunda ka ce fai'ul musulmi ko gado menene, ganima ce ta musulmai. In har ka ce haka, to sai ya zama cewa ni na ce na ba na musulmai ba ne. In za ka yanke hukunci a nan, ya za ka yanke hukuncin? Wa za ka tambaya ya kawo shaida? Musulmai za ka tambaya su kawo shaida su da abin nasu ne, ko kuma a'a ni da na ce ba nasu ba ne? Tunda misali ita sai da Zahra salamullahi alaiha ta ce ta ce, kuma tana ka ƙwace.
Kuma gona tana hannunta, ma'aikatanta ne a ciki.
Ka gani? To in magana gaskiya ne, in dai har ka fahimta, tunda kana lokacin da wahayi yake sauka, kaga yadda manzo mai tsira da aminci yanda yake yin hukunci. Hukunci ana yin shi ne yayin da abu yake hannun mutum, shaida ce ta mallakan wannan mutum. Wanda ya ce ba abin wannan mutum ba ne, shi yake buƙata da ya kawo shaida. Wannan musallam ne. Amma yanzu ka ƙwace a wajen Sayyida Zahra kuma ka ce ta kawo shaida. Wannan wani irin hukunci ne? Haka ta faru tsakanin shi da Imam Ali. Da ƙarshe ya kafa masa shaida cewa yanda waɗansu mutane guda biyu za su yi wa Sayyida Zahra su ce mata ta yi alfasha wa iyazu billah, za ka yanke mata hukunci da shaidun wannan guda biyu? Saboda shi yana jin shi mai hukunci ne, ya sauri amsa ya ce eh zai yi. Imam Ali ya ce to kenan da ka zama daga cikin kafirai kenan. Jiya wannan mun karanta wannan abu ne.
Karanta shi jiya.
Yawwa, ina yin sauri ne in je can inda muka tsaya. Da yanzu ka zama kafiri kenan. Saboda me? Sai Abubakar ya tambaye shi saboda me? Saboda ka karyata faɗin Allah subhanahu wataala, inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah subhanahu wataala ya mata shaida da cewa ita mai tsarki ce, ma'asumiya ce, ba ta yin sabo. Kuma ka zo ka kenan ya zama cewa ka mayar da shaidar da Allah subhanahu wataala ya mata, ka karɓi shaidar mutane wanda su maƙaryata ne. Tunda Allah subhanahu wataala ya kai shi gaskiya, wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. Ba wanda Allah subhanahu wataala ya kai shi. Allah ya ba ta shaida ya kafa mata, tunda shi ya san abin da yake cikin sirri na mutum, baɗi na mutum da wanda yake a bayyane. Mu ko mutane kawai mun san abin da yake a bayyane, wani abin da yake a bayyane ma ba mu san shi ba, tunda mutum bai a gan ba mu gani ba.
Allah ba zai ba da shaida akan mutum ba kuma ka zo ka karɓo shaida wasu mutane, ka san cewa lalle ba da gaske suke ba.
Yawwa.
Ba gaskiya suke ba.
Wannan abu da ya faru da shi da Imam Ali kenan. Da ƙarshe inda muka tsaya, fa akhazat minha, in ji Imam Ali, ka riga ka sani cewa kama radatta hukumar lahi wa hukumar rasulihi an ja'ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam laha Fadak wa qabadathu fi hayatihi. Ka sani cewa manzo mai tsira da aminci ya bata, ka mai da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah, ka ƙi karɓan su kai aiki da su, alhalin ka riga ka sani cewa manzo mai tsira da aminci ya ba Sayyida Zahra wannan Fadak din, kuma ta karɓi wannan Fadak din tun manzo mai tsira da aminci yana nan a raye. Sai yake cewa fa akhasta minha fadaka wa za'amta annahu fai'ul muslimin, kake rayawa ce ka ƙwace daga wajen ta, kuma kake rayawa cewa wannan menene ganima ce ta musulmai. Wa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam albayyinatu ala man idda'a, cewa ita bayyana tana ga wanda, wato shaidu suna ga wanda ya yi idda'a cewa wannan abin da yake hannun mutum ba nashi ba ne.
Shi ne zai kawo shaida.
Shi zai kawo shaida. Wal yaminu ala man uddu'iya alaihi.
Rantsuwa kuma shi wannan zai ce eh wallahi wannan abin, ya rantse da rantsuwar da addinin Musulunci ya yadda da ita, zai ce wannan abin da yake hannuna, ya rantse cewa nawa ne. Wancan kuma sai ya kawo bayyana. Imam Ali alaihi salam yake faɗan wannan magana, yake ƙara tunatan masa, kuma ya sani. Sai yake cewa ƙala fadamdaman nasu wa baka ba'aduhum faƙalu sadaka wallahi aliyun wa raja aliyun alaihi salam ila manzilihi. A nan tunda a cikin masallaci ne aka yi haka, akwai muhajirun da ansar.
Akwai mutane, na'am.
Waɗansu daga cikin mutane suka yi ƙara, suka ringa yin kuka, suka yi ƙara, suka yi kuka, suke cewa Imam Ali ya yi gaskiya, suke rantsuwa da Allah Imam Ali ya yi gaskiya, abin da ya faɗa gaskiya a bayyana take. Su ba san komai ba, kawai zaluncin shi suka sani, cewa yanzu su ne da mulki, mulkin da suka karɓa da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya suka karɓa, ba salin alin fa aka yi ba. Kowanne duk mutumin da yake karatu ya koma abin da ya faru a Saƙifa zai ga abin da ya faru, wanda yake ba cikin sauƙi suka zama cewa su ne shugabannin mutane ba. Mutum in zai je abin shi ya je abin shi, amma kada ya haɗa kan shi da manzan Allah, ya ce shi kalifan manzan Allah ne. Kalifan manzan Allah ba mutane suke zaɓa ba. Manzo mai tsira da aminci Allah bai zaɓe shi ba. Ai manzo mai tsira da aminci Allah ne ya zaɓe shi, mutane ba su zaɓe shi ba. Saboda ya fi kowa kirki, ya fi kowa ladabi manzo mai tsira da aminci, mutane sai su ce to yanzu ka zama kai ne wato jagoranmu, kai ne jakadanmu tsakaninmu da mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala, su naɗa shi.
To haka duk da cewa mutane sun san cewa manzo mai gaskiya ne tun kan ya yi da'awar annabta, ya fara kiran mutane zuwa ga addini, sun san shi da gaskiya da riƙon amana, har sai kira shi da amin, amma da ya zo kira su addini sai suka ƙi karɓa.
Sosai.
Ƙarshe dai su ɗin dai sai da suka kore shi daga garin ya tafi. Kaga kenan mutane ba sa naɗa mutum, ba ma su naɗa shi ba, ba ma sa yadda da shi cewa Allah ya naɗa shi ma ba cikin sauƙi suke karɓa ba.
Sosai.
Ko ba haka ba? Kamar yadda ya faru da manzo ɗin lokacin da Allah ya naɗa shi ya turo shi a matsayin annabi, ya ce shi annabi ne, ba su yadda ba, wanda kuma wannan kowa ya yadda, har suka kore shi daga mahaifarsa ya koma Madina inda ya hijira.
Sosai. Sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
To haka yanzu ba abin mamaki ba ne yanzu dan misali yanzu a ce to manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya naɗa Imam Ali, kuma su ce ba su yadda ba kamar yadda ya faru. Tunda dama sunnar haka take tafiya. Amma dai abin da yake da muhimmanci a nan shine cewa idan mutum ya yi imani da Allah da manzon Allah, kamata ya yi shi abin da manzon Allah din ya faɗa, tunda Allah ne ya sa shi ya faɗa, misali kamar yadda ya naɗa Imam Ali a matsayin khalifa, cewa a bayana Imam Ali shine zai zama khalifa. To su musulmi idan wani bai karɓa dai, su musulmi bai kamata su yi karɓa ba, saboda me? Saboda sun imani da manzo din.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai. Kaga
Na'am.
sai zamana cewa mutane da ke sun san gaskiya, waɗansu su aka ce wa'azuhum, suka yi kuka suka ce Imam Ali ka yi gaskiya. Imam Ali ya koma gida. Dama shi na shi ya faɗa musu gaskiya ne, ko da ba za su yadda ba, akwai sauran mutane da suke tare da su, a ƙara tunatar da su. Duk da ke gaskiya ba nisa ta musu ba, bai kamata a ce sun manta da ita ba, tunda manzo mai tsira da aminci yaushe ya bar su, yaushe haka ya faru, hadda a ce har sun manta, kuma kowa ƙuru-ƙuru yana gani da ido. Sai da Zahra ta kasance tana amfanuwa da wannan Fadak ɗin. Bilhassali ma al'umma ake rabawa abin da yake ciki, amma mallakar ta ce. Allah subhanahu wataala shi ya sa manzo mai tsira da aminci ya mallaka mata ita. Imam Ali ya koma gida.
Wallan da kuka ce mallakar ta ne.
Na'am.
Na nuna cewa misali ko da dama rabar da shi take wa mutane. Kaga wani ba zai zo ce to mun karɓa don mu ci gaba da raba mutane ba. Ba mutum da abin mutum mallakarsa ne, shi za ka ƙyale shi ya raba wanda ya raba yanda yake so.
Sosai sosai. Ko a rayuwarmu ne ta yau da kullum ai ba a yin haka. Ya zama ƙwace kenan.
Ce tun da raba kake to wannan na raba.
A ba a yin haka. To haka dai Imam Ali ya yi nashi, sai da Zahra salamullahi alaiha ita ma ta kuma Shiryawa da izinin Imam Ali ta fita, ta kuma koma wajensu akan a dawo mata da haƙƙinta. Littafai da dama sun riga sun rawaito bayanin Sayyida Zahra salamullah, wanda ake ce ma khutba ta Fadak. Wannan a cikin Ihtijaj na Ɗabarasi na ɗauko wannan, wani yanki ne daga cikin huɗubar tata wanda yake kai tsaye ta yi magana da su Abubakar akan wannan lamari ɗin. Sayyida Zahra salamullah alaiha take cewa antum la'ana taz'umuna alla irtha lana, take faɗa musu bayan ta yi dogon bayani, wannan wani abu ne na yanko.
Na'am.
Cewa wa antum la'ana taz'umuna alla irtha lana, cewa yanzu kuna rayawa cewa mu ba mu da gado, tunda jiya mun faɗa ai. Wannan magana ta gado, Fadak ba gado ba ce, amma idan sun ce manzo mai tsira da aminci bai bata ba, ba sai dai ya bata ba. To tunda ba manzo mai tsira da aminci, ai kai tsaye ta zama ta gaje ta.
Gado ne.
Duk da ke jiya mun karanto wancan hadisin cewa mu taron annabawa, wanda Abubakar shi kaɗai ya rawaito wannan hadisin. To a nan kaga akwai, ina jin wannan tambayar mu ce ta gaba, cewa a nan akwai amsar shi wancan hadisin da Abubakar ya ce ya ji daga manzo mai tsira da aminci, kuma bai ji ba. Tunda kaga ai a nan cikin huɗuban nan za mu ga Sayyida Zahra salamu alaiha za ta faɗi cewa, za ta tabbatar mana da cewa wannan hadisin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Take cewa afa hukumar jahiliyyati tabghun, cewa shin yanzu ko hukunci irin na jahiliya kuke so? Tun da gashi sun aikata shi aikace, tunda abin da suka yi ba musulunci ba ne. Duk abin da ba musulunci ba ne muna ce masa jahiliya ake ce masa. A musulunci sunan shi jahiliya.
Na'am.
Duk abin da ba musulunci ba sunan shi jahiliya. Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun afala ta'lamun. Wannan daga cikin huduban Sayyida Zahra salamullahi alaiha take karanta musu wannan Qur'anin ne da aka saukar da shi, manzo mai tsira da aminci yake faɗa musu shi, kuma bai daɗe da a daina saukar da shi ba, tunda manzo mai tsira da aminci bai daɗe da barin duniya ba.
Na'am.
Tana ƙara tunatar da su cewa wane ne ya fi Allah subhanahu wataala kyan hukunci ga mutanen da suke masu imani ne, shin ba ku sani ba ne? Sayyida Zahra ta ce bala qad tajalla lakum kashamsu dhahiya anni ibnatuhu ayyuhal muslimun. A bayyane yake kaman hasken rana lokacin da take irin kaman kafin zawali ɗinta, lokacin da ta fito, misali irin da kamar lokacin da ake cewa lokacin walaha da ake cewa ɗin hantsi. A bayyane take cewa ni ‘yarsa ce, ya ku taron musulmai, ni ‘yar gidan manzo mai tsira da aminci ce. Tunda ni ‘yar gidan manzo mai tsira da aminci ce, abinsu da ya mallaka nawa ne. Nawa ne, haƙƙina ne. A ugulabu ala irthi yabna Abi Quhafa, shin za a ƙwace min, ƙwace za a min akan gado na? Take ci Abubakar shine ɗan Quhafa. Ta ƙara cewa a fi kitabillahi tarithu abaka wala arithu abi. Allah subhanahu wataala ya riga ya raba gado, da kanshi ya raba yadda gado zai kasance a cikin littafin shi. Idan har haka ne zaka gaji mahaifinka a littafin Allah, kana da wannan gado ɗin, ni kuma ba zan gaji mahaifina ba. To laqad ji'ita shay'an fariya, ka zo da abu Wanda yake abun ban mamaki.
Na'am.
Abu mai muni, abun ban mamaki ka zo da shi. Sai da Zahra salamun alaiha take faɗa. Me yasa kuka yi haka? Alhalin littafin Allah yana tare da ku. Take cewa afala amdin taraktum kitaballahi wa nabastumuhu wara'a zuhurikum. Wai shin da gangan ne kuna sane kuka bar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, ba ku aiki da shi, kuka bar shi a bayan ku, ku ƙyale shi? Iz ya ƙulu Allah subhanahu wa ta'ala yayin da yake cewa wa waritha Sulaimanu Dawuda. Gashi dai a littafin Allah mun gani annabin Allah Suleiman, baban shi annabi ne Dawud, kuma ya gaje shi.
Ƙwarai.
Kaga sai da Zahra salamullah alaiha, in har kai mai son ka gane Qur'ani ne a matsayinka na malami, in dai har ka san wannan, in baka gane ba lokacin da ka karanta, ba gane fassarar wa warusa Sulaimanu Dauda ba, to in sai da Zahra ta faɗa maka, ta fassara maka, ba yana nufin gado ba ne na ilimi, gado ne na dukiya. Shi ilimi ai ba a gadon shi ai.
Ƙwarai.
Ba a gadon ilimi, ko kuma ka ce gadon annabta, duk ba a gadon su.
Ba a gada sai dai Allah ya zaɓi mutum.
Allah subhanahu wata sai an Allah ya zaɓi mutum. Akwai annaba da suka zo ayansu ba annaba ba ne.
Ƙwarai.
Nabiyullahi Yaqub yana da 'ya'ya maza har guda 10, amma a cikin su waye annabi? Yusuf shi kaɗai ne annabi. Babban dalili akan haka, ko a matsayinka na malami baka fahimta ba, shine cewa da suka kasance mugaye yan uwan Yusuf, wannan dalilin shi kaɗai ya isa a matsayinka na malami mai tafsiri. Za ga wasu malaman tafsiri su ce annabawa ne, wani su ce ba annabawa ne. Wannan kawai muguntar da suka yi na hassada da suka yi wa annabin Allah Yusuf, shi kaɗai dalilin ya isa ya ce su ba annaba ba ne.
Saboda annabi ba irin waɗannan ayyuka.
Annabi ai ba annabin mugu ai, ba annabi mai hassada. Duk annabawan Allah tsarkakakku ne. Ba mu taɓa ganin kuma wani annabi ya kashe baban shi annabi ba domin ya zama shi annabi, kamar yadda masu sarauta suke yi.
Saboda ba sarauta ba ce.
Saboda ba sarauta ba ce. Idan muka gani da sunan wanda aka ce wai su kalifofi ne na manzo mai tsira da aminci, irin su Umayyawa, irin su Banil Abbas, duk suna lissafa su a matsayin kalifofin manzon Allah waɗannan ko malaman da ba su da tunani. To babban dalili shine cewa da suke kashe yan uwansu don su gaji mahaifinsu, ko kuma a ɗa ya kashe uban shi don ya zama shine sarki. Wannan shine babban dalili cewa su ba kalifofin Allah ba ne da manzansa.
Kuma su ana su wanda suke aikin dai ana jera ta cikin kalifofin manzon Allah.
Da ana lissafa su. To saboda haka annabta ba a gadanta, ilimi ba a gadon shi. In ka ce ilimi ya gada, Suleiman ya gaji ilimi a wajen Dawud. Ko a yanzu ne misali aka ce ga wani shi dokta ne ko professor, sai a ce in ya mutu ya ba ɗan shi wannan gadon, wannan lamba ta girma da yake da shi a wajen karatu. Ina aka taɓa yin haka? Wane ne zai yadda? Sai dai idan ɗan shi shi ma ya ji ya yi karatu, ya sha wahala, ya kai wannan matakin.
To amma To amma yanzu mu idan muka zo muka ce Imam Ali alaihi salam, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya ce shine khalifa, kuma ƴaƴansa ma khalifofi ne.
Shi ma kaga ba gado ba ne.
Mutane ba su ce to kuma ai sun gaje shi ba?
A'a, Allah ne ya zaɓe su. Allah ne ya zaɓe su. Zaɓi ne na Allah. A gane wani abu, akwai zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sai wanda ya so wannan muƙami ɗin yake bashi.
Wato dai yana nan akan tsaye cewa matsayin cewa zaɓi ne na Allah.
Yana nan. To ka gani?
Don haka Imam Ali da Imam Hassan, ai da ƴaƴansa suka Imam Hassan da Imam Husaini, Allah ne ya ce su yi, ba wai dan ƴaƴansa ba ne mutane suka zaɓe su ba, mutane suka zaɓe su ba.
Allah ne ya ce su yi. To ka gani, samu ga imami yana da wani Imam Ali a cikin 'ya'yan shi ba Imam Hassan da Imam Husaini ba ne kawai, yana da waɗansu 'ya'ya. Su me yasa ba su zama imamai ba?
Amma su kaɗai ne.
Imam Husaini shi ma yana da waɗansu 'ya'ya banda Imam Sajjad.
Shi ma yana da 'ya'ya. Ba ɗaya ba ne.
Me yasa sauran ba su zama imamai ba? Imam Sajjad haka zaka har zuwa kan wato imami na 11.
Za mu ga cewa sai wanda Allah ya zaɓa a cikin ɗan imami yake zama imami.
Ba dole ne kawai dan mujarradin ɗansa ba ne shikenan sai zama don saboda ƴaƴan da yawa, amma imamin guda ɗaya, imamin guda ɗaya ne a cikin yara.
Kamar yadda annabawa shi ma. Yawwa. Kamar yadda annabawa, wani annabi za ga cikin 'ya'yan nashi ma ba annabi. Annabin Allah Nuhu, ɗansa guda ɗaya muka samu labari. Shi bai zama annabin ba. Tunda me? Innahu amalun ghairu salih.
Ya Rasul. Na'am, to malam, za mu nemi afuwar dakatar da ku a nan saboda za mu je hutun ɗan takaitaccen lokacin. Insha Allah in muka dawo sai mu ɗora inda kuka tsaya.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu, a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda in muka dawo insha Allah sai mu ɗora inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, majidaran assalamu alaikum, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wancan takaitaccen lokaci wanda kuke tare da mu a cikin wannan shiri na Shugabar Mata daga tashar Wilaya TV. Insha Allah kuma za mu koma ga malam sai ya zama mu ɗora inda muka tsaya. Algafata malam, kuna bayani akan gado
Na'am.
na Sayyida Zahra salamullahi alaiha a matsayin ta na 'yar annabi da kuma sauran 'ya'yan annabawa, kamar yadda ya zo cewa gado ɗaya yana gadon mahaifinsa, wanda kuma ita Sayyida Zahra aka togace ta da nata mahaifin, wanda kuma dalilin dai ko in ce hadisin da aka zo da shi ba zai iya tsayawa a gaban dalilai da ake da su ba na Ƙur'ani da kuma wasu hadisan da kuma abin da ya gudana a tarihin rayuwa da muke gani a kurin sauran annabawa, ga har kuke kawo misalin sauran annabawa.
Na'am.
To insha Allah dai sai zama kun ɗora mana inda muka dakatar da ku.
Wannan muna ba da amsa ne domin a gane cewa hadisin ba na gaskiya ba ne da wannan huɗuban na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wanda bayan nan insha Allah akwai wata amsa ɗin bayan wannan, amma ko da wannan ce ita kaɗai a cikin wannan huɗuba ɗin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi bayani, ko da ita kaɗai ce ta isa ta isar da saƙon cewa an zalunci Sayyida Zahra, wannan hadisi ɗin kuma ba gaskiya ba ne. Tun daga farko mun gani ai Allah subhanahu wa ta'ala shine da kanshi ya ba manzo mai tsira da aminci. Kowa ya ga haka. Sannan kuma manzo mai tsira da aminci ya damƙawa Sayyida Zahra a hannunta, ya ce Allah ne ya keɓance shi da shi banda sauran musulmai. Kaga da akwai sauran musulmai a ciki, da Sayyida Zahra manzo mai tsira da aminci ita zai fara faɗawa. To amma nata ne haƙƙinta, saboda haka ba musulmai a ciki. Kamar yadda muka faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana yin abin shi yadda ya ga dama. In ya so yi da mutane, ya ga dama ya da mutane, sunnan rayuwa haka ne. Ba a kuma a haka ɗin baya cewa ba zai yi ikon shi ba, ya nuna mutane fa cewa ko su yi ko kar su yi, in Allah ya ga dama zai yi.
zai yi abin Wato yana barin mutane su yi ne a matsayin su yi aiki, ya ba su lada, ya ba su musu sakamako.
Yawwa, su aiki. Yawwa. Yawwa, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ita wannan ɗin, ita wannan wannan Fadak ɗin babu mai gumin musulmi a ciki. Fama aujaftum alaihi min khailin wala rikab, ko walakin la yusallidu rusulahu ala man yasha. Ka gani, ba gumin musulmi a ciki, ba su je da dawakansu ba, ba su je da raƙumansu ba. Ko Allah ne ya ga dama yana sallada wani, yana ɗaukaka manzannin shi akan wanda ya so. Kuma me Allah ya ƙara tabbatar mana, wallahu ala kulli shay'in qadir, cewa wannan iko ne na Allah subhanahu wataala, shi yana da iko akan dukkan kuma duk abin da ya ga dama ya kasance zai kasance. To haka yau manzo mai tsira da aminci, musulmai ko bar ganin cewa da ku ne ake cin nasara, manzan ne ke cin nasara, ko ba ku za a iya cin nasara. Ga babban misali shine wannan abin da ya faru da manzo mai tsira da aminci da ya faru da shi da Fadak. To sai da Zara suke cewa, shin da gangan ne kuka bar littafin Allah, ba ku aiki da shi, kuka bar shi a bayanku, alhalin ga abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da abin da ya shafi Dawud da Suleiman. Suleiman ya gaji mahaifin shi Dauda. Wa fi maqtassa min khabari Yahya ibn Zakariya iz qala. Sannan kuma ga abin da ya ba mu kissa nawa Yahya ɗan Zakariya, annabin Allah Yahya Zakariya. Annabin Allah Yahya ay Zakariya yayi addu'a tunda ya kasance shekaru ba shi da ɗa, da shi da matar shi.
Amma da ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi da. Anna yakunu li gulamun wa qad balagan liyal kibaru wa imra'ati aqir. Ta ya ne zan samu ɗa alhalin ni na tsufa kuma matata ba ta haihuwa? Kaga tana daga cikin waɗannan jeri ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya faɗa kashi uku da ake da su. Ko? Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wato mata ta aƙir ce, tana daga cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya so ya bar su ba su da haihuwa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala dama ya riga ya tsara ɗin zai ba su, amma ba lokacin da suke tunani ba, kuma lokacin da aka saba haihuwa da. Tunda ana haihuwa da sauran ƙuruciya a jiki ne, haka sunnar rayuwa take, ba sai mutum kuma ya tsufa ba. Shi yasa har yanzu in an sami irin wannan ana samu jefi jefi, amma ana yin mamaki a ce ga wani sai da ya shekaru kaza ya tsufa, matar shi ma ta tsufa, an fidda rai zai samu ɗa, sai kuma gashi ya samu ɗa. A wannan aya ɗin da sai da Zahra salamullahi alaiha ta karanto, fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Ƙarshen aya waje alhu rabbi radiya. Sai da Zahra bata karanta wannan ba, amma iyanan ta karanta wa yarithu min ali Yaqub. Idan kun ce da wancan hadisin naku na hanu ma'ashiral anbiya la nurasu ma tarakanahu sadaqa, wai an ce manzo mai tsira da aminci, an yi wa manzo mai tsira da aminci ƙarya, an ce wai ya ce su taron annabawa ba sa barin gado, ba a gadon su. To wannan hadisin ƙuruƙuru ya ci karo da Alƙur'ani. Sai da Zahra salamullah alaiha idan an ce ba za ta gaji dukiya ba sai ilimi, to ya aka yi bata sani ba ita, tunda shi ma ilimi ne, tunda daga wajen manzo mai tsira da aminci yake.
Sosai kuma
Kuma wa ya san Abubakar da ilimi?
Kuma sannan abin da yake da muhimmanci a nan wanda zai fi kusa, zai fi zuwa abin da za a fahimta misali, wanda mutane kamata ya zo da wuri shine cewa tunda sunna haka take ta Allah har a cikin Alkur'ani ya ma raba gadon yanda yake yi.
Na'am.
To idan wani abu ya zo saɓanin haka, tunda dai duk ɗa kaɗan dama inda ya riga mahaifinsa ya riga shi rasuwa zai gaje shi. To idan ana so yanzu a canja wannan, to haka manzon Allah zai wa su wanda za su gada ɗin bayani. Ba wanda daga waje za a je a gaya ba.
Yawwa.
Su da gadon nasu ne a ce to a'a, ku fa banda ku a nan gurin.
To ka gani?
Ko ba haka ba, a ce musu ku banda ku a nan gurin. Haka a musu bayani saboda me, saboda kar a zo a samu matsala daga baya su ce suna son gadon su, sai kuma wanda daga waje ce ai an gaya mana ba a ku ba za ku yi gado ba.
Ka gani? Ka gani?
Haka da su aka gaya wa dama sai su ce me dalili, sai gaya musu, manzo Allah ya gaya musu ce to gashi gashi gashi.
Eh.
Tunda shine dama wanda yake da nauyin ya yi wa al'umma bayanin wannan addini, ko ba haka ba, kuma yana raye.
Sosai kam. Sosai.
To haka ya kamata ya gaya masu masu gadon su ce to ku ba za ku gaje ni ba, saboda me? Saboda mu annaba ba a gadon mu.
Ka gani?
Kaga sai ya zama kuma ba haka ba ne. Manzon Allah din ta tabbata cewa Alƙur'ani ya tabbatar da cewa ana gadon annabawa.
Sosai kam. Ana gado.
Tun daga wasu annabawan da kuka karanta mana yanzu ayoyin da suka gabata cewa ‘ya'yansu sun gaje su, kuma ba a ce ba a togace ba.
Sosai. Sosai kam. Sosai. To kaga tunda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani duk abin da ya kamata yau manzo mai tsira da aminci bayani ya riga ya bayyana masa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kulla shay'in fassalnahu tafsila a cikin littafin shi, duk wani abu da yake bukatan bayani dalla dalla, Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan dalla dalla.
Wato ya gaya wa manzansa.
Eh, ma farratna fi kitabi fil kitabi min shay, ba wani abu da muka bari da ba mu bayanin shi a cikin littafi ba. Duk abin da ya kamata a ce an yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin shi. To wannan abin da Abubakar ya faɗa, idan da da gaske manzo mai tsira da aminci ya faɗe shi, da sai da Zahra salamu alaiha su za su riga kowa sani, da Imam Ali alaihi salam shi zai riga kowa sani a matsayin su na ƙofa ilimin manzo mai tsira da aminci ko mai rubuta wahayi.
A matsayinsa na ƙofa ilimin manzon Allah ba.
Duk da yake an ce akwai waɗansu daban suna rubuta manzo mai tsira da aminci wahayi, Amma ya tabbata cewa ko da wani uzuri ya sa Imam Ali alaihi salam baya nan, kamar yadda hadisai suka tabbata da tarihi, baya nan aka sauko da Allah subhanahu wataala wahayi, to Aka sauko da manzo mai tsira da aminci wahayi.
Aka saukar da manzo.
To idan Imam Ali ya dawo sai an ce ya zo, Imam manzo mai tsira da aminci zai zo ya faɗa masa, ya ce zo, da baka nan mala'ika Jibril ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza, wannan kaza din Alkur'ani ne, to saboda ka zo ka ƙara rubutawa.
To ai kaga kamar yadda kace Allah subhanahu ta'ala ya gaya manzo, ya faɗa a Qur'ani cewa ba abin da muka bari a cikin Alƙur'ani nan, kuma mun yi bayanin sa. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama shi kuma ya mutane bayani.
Ka gani?
Idan mutane ba su da damar karɓar wannan bayanin, dole ne ya keɓance wani. Tunda mutanen nan mu kamar yanzu, ai yanzu muka zo wannan shekarun muke rayuwa ba to haka dole ya zama an samar da wanda bayan manzon Allah, wato manzon Allah ya kintsa shi, ya koya masa duk abubuwan da Allah ya gaya masa, shi kuma yanzu ya isar, wato bayan shi baya nan.
Haka ne.
Shi ya sa ma mu a ƙaƙidar Ahlul Baiti shine cewa imamai ba za su yanke ba har ƙarshen wannan duniya din. Cewa akwai wanda wato ya gaji imaman da ya gabata, shi kuma ya sanar da shi abin da shi ma ya gada daga imaman da ya gabace shi har zuwa manzon Allah, dan ya zama cewa abin ya tafi a tsare, wato ba abin da ya ɓace wa mutane.
Haka ne. To ka gani, idan har haka ne da gaske manzo mai tsira da aminci ya ce ba a gadon su taron annabawa, to ya aka waɗancan annabawan suka yi gado? A nan fahabli min ladunka waliyan, Zakariya alaihi salam yana roƙo a wajen Allah, Allah ya bashi wani ɗa wanda zai gaje shi.
Wato bai muka fahimci bai roƙi kawai ɗa ba, sai ce ɗa wanda yake wali, Na kirki kenan, wanda zai gaje shi.
Wali. A'a, wannan wali ɗin za ta iya ɗaukanta, amma kawai shi ya ce a bashi ɗa wanda zai gaje shi. Kafin mu zo wannan magana, na gane magana da kake so ka faɗa. Dama annabi ai zai roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi ɗa na gari ne. Amma wannan wali ɗin da yake magana a kai, kada mutum ya fassara ta akan cewa tana buƙatan, tana nufin wai annabi ne wannan wali ɗin. Ba annabi ba ne yake roƙo. Tunda idan har annabi ne, ai ba zai ce wa ja'alhu rabbi radiyya ba. Tunda an taɓa yin wani annabi wanda ke ba yarjejje ba a wajen Allah subhanahu wataala. In har annabi ne, kai tsaye kawai automatically ya zama mene? Ya zama yarjejje. Ka fahimci magana ta? Wali anan yana nufin ɗa mai gadon shi. Tunda ya ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i a wani wajen, ba nan ba. Ko wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kana timra'ati aqiran fa habli min ladunka waliya.
Haka.
Ko cewa ni ina tsoron yan uwa, mawali yan uwa, yan uwan wanda muke yan uba da su, ai da mahaifinsu da mahaifina yan uwan juna ne.
Na'am.
To tun da bani da ɗa, gado idan bana nan zai koma su za su gaje ni. To ina tsoro kada su zo su gaje ni. Haka kenan ba annabta ba ce ai. Annabta ya ai ba a tsoron annabta ta tafi wajen wanda ba mutanen kirki ba ai. Annabi ba ruwan shi ai.
Tunda dama ai shi Annabi zaɓen Allah ne yake zaɓa.
Zaɓen Allah ne.
Duk wanda Allah ya zaɓa shi ya yarda da shi. Cewa wannan zuban ka annabi fa alhamdu ba zai ci a wani da wani aka zaɓa
Annabi baya damuwa. In ɗan gidan ƙanin misali yanzu Annabi Zakariya yana ɗan uwan mahaifi. Idan annabtan nan za ta koma wajen ɗan gidan ɗan uwan mahaifin Annabi Zakariya, Annabi Zakariya ba zai jawo shi bai ce tunda shi me yasa ba ɗan shi ba. Tunda shi annabin Allah ne, ya fi kowa yi wa Allah subhanahu wataala biyayya zamanin shi. To saboda haka mawaliya yana tsoron 'yan uwansa wanda yake ‘ya'ya ne na ɗan uwan mahaifin shi, su yake tsoro kan zo su gaje dukiyar da yake da ita. Yake cewa yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Shi Annabi Zakariya yana daga cikin ali Yaqub? Ba shi daga cikin ali Yaqub. Matarsa ita ce dangin Yaqub, baban Yusuf alaihi salam, mahaifiyarsa.
To fa ya gaje ni, ya gaji matata Ali, wacce take daga Ali Yaqub take.
Na'am.
Ita mace annabiya ce, tana annabta mace?
Ka gani dai.
Mace ba ta annabta. Saboda haka ya gaji shi Zakariya, sannan kuma ya gaji mahaifiyarsa. Saboda me? A tarihi ya nuna cewa waɗannan wanda yake tsoron gadon shi, dukiyarsa kar ta tafi zuwa gare su, su je su yi abin da bai dace ba da ita, tunda ba masoya Allah ba ne, wannan tsoron yake ci.
Ba kawai mujarradin kasu gaji dukiyarsa ba ne, a yana tsoron kar ya bar musu ne su sarrafa ta a hanyar da bata dace ba.
Yawwa, yawwa, ba mutanen kirki ba ne. Shi sa ya wannan addu'a ɗin. Shi sa sai da Zara ta karanto wannan aya ɗin. Sannan kuma ya ƙara tabbata cewa me yasa Annabi Zakariya yake so ma ba shi ɗa? Saboda ai shi ya reni maman Annabi Isa, sai da Maryam.
Sai da Maryam salamullahi alaiha. Na'am.
To ya ga yadda ta kasance mai biyayya ga Allah subhanahu wataala. Ba lallai sai namiji ba yake so ya samu. Da Allah zai ba shi ɗa ya irin Maryam yadda yake sha'awarta. To da ya ga wannan ne ya zama cewa yana son ma ɗa. Ya sa masa ya ji yana son ɗa, sai da Maryam salamullahi alaiha.
To kaga shi kaga yana ƙara fitowa fili cewa shi Annabi Zakariya ɗa yake nema, ba bambanci mace ko namiji, wanda dai zai gaji wannan dukiyar tasa.
Aka ce yawwa, ɗa yake nema. Yawwa, sannan kuma ba yawwa, sannan kuma ɗan nan ba wai sai annabi ba.
Saboda idan da ba yau ai shine a tun magana ku fito fili ma can idan mace ce dama haka dama shikenan, tunda Allah bai turo annabiya mace ba.
Ka gani? Ka gani? Ka gani? To ka gani? Saboda ya ga abin burgewa, abin ban sha'awa a wajen sai da Maryam, wajen biyayya ta ga Allah subhanahu wataala.
Wajen biyayya ta ga Allah.
Ya ce kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da ya shiga wajen ta sai ya ga abubuwa, abin gwanin sha'awa, abinci mai kyau kala-kala. Yana da shida, yana da sikka da ita mutuniyar kirki ce, kuma ba ta da alaka da waɗansu mutane. Tunda wannan mustahili ne ma a samu a irin wannan lokaci a samu irin wannan abincin, babu shi ma a garin da suke.
Kamar yadda wani suke cewa wannan ne ya iltifatin shi ce, to inda haka ne haka ai shi ma bari ya roƙa ɗin.
Eh, yawwa, ka gani? Sai ce ya Maryamu anna laki haza? Ce qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Daga Allah ne, kuma yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Kalmar ba tare da hisabin nan ba aka ce ita ma ta tsaya a cikin zuciya Annabi Zakariya. Wannan wani irin ƙarfin imani ne wannan baiwa ɗin ta Allah mace take da shi. Shi ma yana son ɗaya gaje shi. To saboda haka Annabi Zakariya ba ɗan da zai gaje shi ba yana roƙon Allah ya ba shi ɗa da zai gaji annabtarsa ba ne. Ba a jin tsoro akan annabta Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da ya ga dama zai aiko annabin shi, zai zaɓi annabin shi kuma duk inda ya ga dama.
Shi ma Annabi Zakariya kuma ya san wannan cewa ba wani matsala.
Yawwa, yawwa. To sai da Zahra ta karanto ya gaje ni, ba ku karanta wannan ayar ba, wannan kissa ɗin da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin Alƙur'ani dangane da abin da ya shafi Zakariya, cewa Yahaya ya gaje shi, ya yi annabin Allah Yahaya, ya yi addu'a Allah ya ba shi ɗa, har ya sa masa Yahaya kuma ya zo ya gaje shi. Ashe Allah subhanahu wataala bai ce ba wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah. Ashe Allah subhanahu wataala duk bu karanta waɗannan ayoyin ba da take cewa fa'ala amdin taraktum kitaballah wa nabastumuhu wara'a zuhurikum. Da gangan ne ko ba littafin Allah duk ba ga wannan ɗan ayoyi ɗin ba? Me yasa ba za ku yi aiki da su ba? Afa hukumar jahiliyyati tabghun? Rashin yin aiki da irin waɗannan ayoyi ɗin komawa hukunci ne irin na jahiliya wanda yake ba musulunci ba ne. Kuna rayawa ce ku musulmai ne ayyuhal muslimun, amma ga littafin Allah, ashe ba ku ba ne ko ce mashhuri ne wannan a wajensu cewa littafin Allah ya ishe su. Bayan littafin Allah subhanahu wataala baya ƙarya, littafin Allah baya zalunci, kuma komai an rarrabe shi.
Shi yasa ai shi yasa magana daga ɗan shi sau ina ganin hakan ne suka ce ya ishe su littafin Allah. To amma kuma gashi wannan ayoyin da ke karanto a cikin littafin Allah kuma sai suka garɗa baka.
Cewa ma'abota dangantaka su suka fi cancanta da gadan makusanta, su suka fi cancanta da su gaji junansu, sashinsu a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hazzul unthayayn. Ashe Allah subhanahu wa ta'ala bai raba gado a cikin Alkur'ani ba, cewa ga yanda za a raba gado, namiji yana da kaso biyu na mace. Wannan duk ba rabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shin me yasa ba za ku karanta ku aiki da shi ba? Sannan ya ce wa qala in taraka khairal alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan alal muttaqin. Cewa idan aka bar dukiya, khair a nan yana nufin dukiya, aka bar dukiya, ma'abocinta ya mutu ya bar dukiya, shin ba tana komawa ga iyaye ba ne da kuma makusanta? Wannan fa duk rabo ne na Allah subhanahu wata'ala yayi. Shin me yasa ba za ku karanta ba? Me yasa ba in kun karanta kuma ba za ku yi amfani da shi ba? Ai kun ji ayat ta sauka a gaban ku ta sauka. Duk sai da Zahara ne fa ita ma take faɗa haka, take cewa wa za'amtum an la huzwata li wala aritha min abi wala rahima bainana. Kuna rayawa cewa ni ban da gado, ban da kaso, nasib kenan, huzwa, ban ni da rabo, ban da gado, ba zan gaji mahaifina ba. Duk kuna wannan rayawa. Sai da Zahra salamullahi alaiha take cewa kenan kuna rayawa kenan babu wani abu da ya haɗa ni da manzo mai tsira da aminci, babu zumunta da ta haɗa ni cewa ni yarsa ce. Afakhassakumullahu bi ayatin akhraja abi minha. Kenan wannan ayoyin da muka karanto, na karanta muku, wanda Allah subhanahu wataala ya sauko da manzo mai tsira da aminci, kenan kuna nufin cewa ni an keɓance ni daga ciki, an keɓanta mu ku kawai ta danganta cewa Allah subhanahu wataala ya ce ɗaya gaji uba, amma banda ‘ya'yan manzan, banda manzan Allah da ‘ya'yan shi.
Wato shi wannan Allah ‘ya'yansu ba za su gaje shi ba a fassarar su.
Ba su gaje shi ba A fassarar su.
Yadda ke ba aya suka fassara ba, ai hadisi suka zo da shi.
Hadisi suka zo da shi. Shine take ce musu duk ga waɗannan ayoyin, ko kuma a wannan ayoyin da na akwai taksisi da aka yi
A ina ne aka yi?
cewa Banda ‘ya'yan manzan Allah babu. Am hal taquluna inna ahla millataini la yatawarithani. Ko kuma kuna cewa wato inna ahla millataini la yatawarathani, cewa ma'abota milla guda biyu wanda ba akan addini ɗaya suke ba, ba za su yi gado ba. Awalastu ana wa abi min ahali millatin wahidatin, ashe ni da mahaifina ba addini ɗaya muke yi ba.
Wato duk dalilan da suke hana ɗa ya gaji mahaifi, sai da Zahra ta kawo su, ta kore su cewa to ai ita wannan dalilan ba su hana ta su gaji mahaifi saboda ba su.
Sai da ta kawo. Babu su, ba ɗabbaƙa su a kanta ba. Kun tabbata shin ko ni da mahaifina ba addinin mu ɗaya ba? Ni ba musulma ba ce? Mahaifina ba musulmi ba ne? In kuwa har haka ne, to kenan ina da gadon mahaifina. Ko kuma am antum a'lamu bi khususil Qur'an wa umumihi min abi wa ibn ammi. Ko shi wannan littafin na Allah Alƙur'ani kun fi mahaifina da ɗan baffana, wato mijinta Imam Ali, kun fi sanin cewa Abin da suke khusus Ƙur'ani ya togace ce ban da su, ko kun fi manzan Allah sani ne, ko kuma kun fi sanin Imam Ali sani ne? Imam Ali wanda duniya ta yarda da ilimin shi kaf, ba wanda ya kai shi ilimi. Allah ya shaida masa, manzo mai tsira da aminci ya shaida masa. Kowane ilimi Imam Ali ya sani. Allah subhanahu wataala yake faɗa manzo mai tsira da aminci wajen tabbatar da manzancin Allah subhanahu manzo mai tsira da aminci: qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Sun ce masa lasta mursala, kai ba ɗan aike ba ne, kai ba annabi ba ne, kai ba mursali ba ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce ka faɗa musu kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya isa ya zama shaida cewa ni annabi ne ko ba annabi ba ne tsakani da ku, wa man indahu ilmul kitab, da wanda a wajen shi akwai ilimin littafi. Duk duniya ta shaida, sai dai idan malami bai sani ba cewa wannan wa man indahu ilmul kitab tana nufin Imam Ali ne alaihi salam. Dukkan abin da yake cikin littafi ya sani. To idan kuwa har haka ne,
ai kaga haka ya kamata ya zama cewa wanda zai gaji annabi ya san duk abin da ke cikin wannan littafin, saboda yau mutane bayani.
Sosai kam.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Shi yasa muke ganin ko bayan manzo din idan masaloli na addini sun taso gurin shi ake komawa. Saboda me? Saboda ai shi ne wanda yake da ilimin littafin gaba ɗaya.
Ka gani?
Kuma wannan ba ɓoye yake ba, bayan manzo din masu tambayoyi daban daga ɓangarori daban-daban wanda suke so su ƙure wato musulmi suke yin tambayoyi masu rikitarwa.
Sosai.
Dole sai a je a nemo shi.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Sosai.
To malam, da ke hallau dai muna ga kaman ya kamata mu ƙara ɗan tafiya fasila ko ɗan hutun gajeren lokaci. Za mu dakatar da ku anan sai ya zama idan mun da insha Allahu.
Insha Allah.
Duk da ke lokacin masu kiran waya ne, in mun samu ɗan lokaci dai sai ya zama kun ɗan ɗora mana inda muka to insha Allah.
Ba damuwa, insha
Jama'a masu kallon mu, ku daga cikin insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ya zama na mun buɗe layin waya don kira da don tambaya ko kuma ba da gudunmawa insha Allah. Ku dakace mu. To assalamu alaikum mujaddadan masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kamar yadda muka faɗa yanzu lokaci ne na kiran waya don tambaya ko ba da gudunmawa a cikin shirin da kuma karanta wasiƙun masu kallon mu. Insha Allah za mu fara da wasiƙar da Sa'idu Bomo Zaria ya turo cewa Yusuf Abubakar ka gaida min Malam Muhammad, Sheikh Salihu Muhammad, Malam Sa'idu Bomo yana miƙo ma gaisuwa. Ya ce muna jin daɗin wannan shiri na shugabar mata, Allah ya bi mata haƙƙinta, Allah ya saka wa Nana Fatimatu Zahra, wato salamullahi alaiha, daga naku Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi da ku kasance tare da mu. To malam, kafin mu samu kiran waya zai kyau ya zama kun ɗora inda muke kafin zuwa hutun rabin lokaci.
Muna magana akan Sayyida Zahra, dalilin da ke faɗa musu, kuma duk daga littafin Allah ne da kuma hadisan manzo mai tsira da aminci. Take cewa in har akwai wani abu.
Na malam mana da waya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Yusuf, barka da ƙoƙari.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Ina tare da Ibrahim Muktar ne daga Najeriya.
To Malam Ibrahim Muktar, barka da warhaka.
To ka miƙa mun gaisuwa ta musamman gurin malam.
To, malam Malam yana
Allah ya saka da alheri da yake.
Amsa.
Malam yana amsa, yana jin ku.
Amsa.
Na'am.
Irin wannan bayanai da yake na Sayyida Zahra, Allah ya saka da alheri, kuma muna ji kuma muna karuwa, masu kallo ma suna fahimta kuma suna ƙara karuwa kuma ƙara fahimta.
To, alhamdulillah.
Ko ba komai tarihi akan Sayyida Fadima wani babban abu ne.
Alhamdulillah.
Ko ba komai na ga a lokacin yin bilhassan yanzu wannan lokacin na murnar haihuwarsa, ba za a ga ana yi ana tunawa da abubuwan da ya faru da ita. Bilhassali mukan tsine ma makasanta da kuma wanda kamar irin wanda suka mare ta, Sayyida Fatima alaiha salam, kamar Sayyida Fatima wanda manzon Allah ya ce shi tsokan jikinsa ne, amma aka samu wani har ya mare ta, ya dake ta a cikin gidan, ya ɗauko bulala ya dake ta.
Har ma wani magana wata kauli yake zuwa ake zuwa yake cewa ba abin da ya tada mu Imam Ali da hankali lokacin da Zainab ta zo take masa magana cewa ina hannunka lokaci ba kai kofan Haibar ba da sauransu, irin wannan take masa magana ta ce ina hannunka lokacin da aka mari Sayyida Zahara. To in wannan irin wannan yana tayar da Imam Ali da hankali, saboda Sayyida Zainab tana kallo a gabanta aka irin wannan, aka da ta aka kona gidanta, aka jawo Imam Ali haka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne shi Imam Ali, daga Imam Ali yake, Imam Ali daga gare shi yake. To ina irin wannan abu yanzu dole ne abin akwai tada hankali. Kuma sannan ka ana kira yana cewa wa'annan radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. To malam, muna da godiya, Allah ya saka da alheri. Muna roƙon Allah ya bar mu tare da jagoran malam Zakzaky hafizahullah. Allah ya ƙara masa lafiya, ya kiyaye.
Amin ya rabbal alamin. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi da wannan ba da gudunmawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
To yau network din bai da kyau, Malam Yusuf.
Eh, to muna jin ku insha Allah.
Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, muna muku barka da warhaka.
Ban san ko ku kuna ji na sosai daga can ba.
A lalle Malam Muhammad Al-Amin, muna jin ku sosai ƙwarai da gaske, ku yi bayani, muna sauraron ku.
Ok, da Allah muna muku fatan alheri, ka isar mana da gaisuwa wajen Shek.
To muna muku fata alkhairi, mu ma kuma malam yana amsawa. Na'am.
Abinda alhamdulillah malam. Muna cewa ne yau kamar kullum amincin Allah ya tabbata ga 'yar manzon Allah, 'yar shugaban halitta, Sayyida Fatima alaihi salam.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da yake mun shiga wata ne na haihuwan 'yar manzon Allah din.
Na'am.
To yau ina kallo malam ba laifi da muka ce muna taya al'umma musulmi murna shiga wannan wata mai albarka din na haihuwan Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Na'am.
To muna taya manzon rahama murna, muna taya sahibul asarwar zama murnan haihuwanta, muna taya sauran maraji'ai na shi'a gaba ɗaya, musamman kuma Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaki hafizahullah.
Na'am. Na'am.
Da fatan alfarman wannan baiwa na Allah mai albarka, Allah ya kara mishi lafiya, Allah kuma ya gaggauta fito da shi. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu sake gaida yan uwa almajiran Malam Zakzaky akan jajircewan da suke yi. Allah ta'ala ya kara musu lafiya da sabati. Allah ta'ala ya sa a cimma burin da aka sa a gaba.
Amin ya rabbal Ilahi wa rabbi.
Kuma ina son amfani da wannan dama in shigar da gaisuwa wajen Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, Mala da Muso Hojos da kuma Mala Ahmad Bauchi.
Na'am. Na'am.
Ko wani masoyi Malam Zakzaki a Bauchi, sunansa Aran Malam Idris Dawud, wanda ake ce masa Baba Allah Ramma.
Na'am. Na'am.
To muna musu fatan alheri da
Na'am, to ƙwarai da gaske. To muna godiya ma ƙwarai da gaske da wannan ba da gudunmawa da kuka yi, Allah saka muku da alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, Malam Yusuf.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Suna na Sani Ma'azu daga garin Jos, Malam.
To Malam Sani Ma'azu, barkanku da warhaka.
A gaishe mana da Malam Muhammad, a miƙa masa jinjina ta musamman, kuma ya kwana biyu, ya haƙuri, kuma ya juyayi, kuma ya nasarori.
Alhamdulillah, malam yana jin ku kuma yana amsawa.
Ina amsa.
To masha Allah malam. To alhamdulillah dai malam.
Allah saka.
Mabiya dai mazhaban gidan Ahlul Baiti a rayuwa dai a duniya dai sai dai su yi haƙuri kawai.
Gaskiya ne.
Idan sun yi dariya yanzu kuma to an jima kuma idan suka fara kuka kuma sai bayan shekara a daina.
Haka.
Mu dai rayuwa ga ta nan iri-iri muna ganin ta, bayan wadda zaka karanta a littafi ga ta nan zahiran kuma tana iske.
Kana ganin ta a rayuwa, gaskiya ne. Na ƙwarai da gaske.
Ba a bar mu a janibin manzon Allah ba a lokacin da yake da rai. Ba a bar mu a janibin iyalan gidansu ba a lokacin da suke da rai. A yanzu ma da suke a yanzu ma da yake ba sa nan din ma ba a bar su ba, ba a bar masoyansu ba kuma.
Ƙwarai da gaske.
Masu ilimi su yi zagi da ilimi, jahilai kuma su yi hauka a cikin jahilci.
Ƙwarai da gaske.
Al'amari dai gashi nan kawai sai dai ka zauna kai kuka. Iya abin da suka yi ma na wancan karan ya ishi masoyi ya kuka har ya koma ga Allah.
Sosai. Kaga wannan magana ta yana tabbatar mana da hadisin manzo da yake cewa ita duniya dama ai kurkukun mumini ne.
Eh, haka din ne malam.
Ƙwarai.
Saboda babu al'amari mai zafi a rayuwa irin ka tuna yadda manzo Allah ya yi gwagwarmaya da darajarsa da mutuncinsa da addininsa, ya tabbatar da addinin nan, ya shiryatar da waɗanda ba su da addini. Daga ƙarshe kuma suka dawo Ya wuce suka dira a kansa, suka mai abin da suka mai. Bayan ya wuce kuma ba su bar 'ya'yan shi ba.
Subhanallah.
Ba su bar jikokin shi ba.
Ƙwarai.
Bayan waɗannan ma sun wuce, ba su bar masoya ba. Bayan masoya, masoyan masoya ma ba su bari ba.
Subhanallah.
To ya al'amarin yake kenan mana?
Lallai malam sai
Lamari kawai sai ka shiga ɗaki kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ceci masu imani.
Amin dan Rasulullah.
Yasa babu yadda za su yi su kyala Maulana Said Ibrahim Zakzaki, amma in Allah ya so dukkanin maki za a ga bayan shi.
Insha Allah, insha Allah.
Saboda ba a binne gaskiya, sai dai a ba ta wahala, in ta ɗago kuma ta fi ƙarfin dukkanin wani ɗan adam.
Insha Allah, wannan haka yake.
Allah ya saka muku da dubin alkhairi, ya ƙara imani, ya gada da sallah da salati a cikin zuriya.
Ƙwarai da gaske. Amin amin da annabin rahama, muna godiya.
Allah ya taimaki dukkan yan uwa, ya ƙara musu istiqama, ya haɗa kanmu, ya ba mu sabati.
Ilahi wa rabbi, amin ya rabbal alamin. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Malam kaji duk da ke kamar akwai wata. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka.
Ya aiki ya?
Alhamdulillah, da wa muke?
Assalamu alaikum.
Barka da warhaka, da wa muke tare?
Da Amina ce daga garin jihar Niger.
To Malama Amina, barka da warhaka.
Ok, muna muku godiya da wannan channel din, station din. Allah Ubangiji ya yi albarka ya kuma ɗaukaka shi.
To mun gode ƙwarai da gaske, kuma Allah saka muku da alkhairi. Muna godiya.
Amin, amin.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Mun gode.
Na'am. Malam, da ke duk da ke ban sani wakila ko za ku yi wani dan mulahaza dangane da abin da ya shafi. Na'am, malam ya taya murnar da ke an shigo watan. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanku da warhaka, da wa muke tare?
Kuna magana da Salisu Abdullahi Gwarmai.
To Malam Salisu Abdullahi Gwarmai, barka da warhaka.
Sannu sannan ku, sannan ku da ƙoƙari.
Barka dai, muna mu sannan ku kuma.
To insha Allah malam, mun bugo ne.
Da ƙoƙarin bibiyar mu. Na'am.
Mun bugo ne mika muku godiya da jinjina wannan namijin ƙoƙari da kuke yi.
Na'am. Mu ma muna godiya ƙwarai da gaske da kuke ƙoƙarin bibiyan mu ko da yaushe kuke tare da mu. Allah saka muku da alkhairi.
To, Malam Yusuf da Malam da Sheikh Malam Awal, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu dai kuma duk da ke yanzu muna tare da Sheikh Saleh Muhammad ne.
Da dukkanin ma'aikatan
Na'am.
Dan Sheikh Sale Muhammad insha Allah, to da dukkanin ma'aikatan Alwilaya gaba ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kuma lallai kam insha Allah muna kuma mika ta'aziyyar mu da dukkanin muraji'an duk duniya gaba ɗaya.
Na'am, muna jin ku malam ƙwarai da gaske.
Bisa wannan ainihin shahada ta yar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Daga ƙarshe kuma muna kuma mika ta'aziyya mu ga sai Ibrahim Yakubu Al-Zakzaky.
Hafizahullah. Na'am.
Kuma Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana shi, kuma ƙarshe dai muna cewa hayata hayata muna zilla fi shehu Zakzaki insha Allah.
Insha Allah, ƙwarai da gaske.
To insha Allah, to ku tashi lafiya, Allah ta'ala ya kuma ku gida lafiya.
To muna godiya Muna godiya ƙwarai da gaske Malam Salisu Abdullahi, muna godiya, Allah saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Na'am. To malam, nake cewa kamar wata mulahaza.
Na'am.
Ban sani wakila ko za ku yi magana da mu, amma tunda maganganu sun gudana ko ya zama ta kun dan manta cewa na'am, mun shigo watan haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, amma lokacin bai yi ba.
Na'am. Bai yi ba sosai.
Yanzu lokacin shahadarta ne.
Duk muna magana ne akan shahada.
Yauwa, yanzu muna yin magana ne akan shahada da juyayi.
Sosai
In muka gama, tun da dama kamar yadda yau yau mu yi kuka ne, gobe mu yi dariya, kamar yadda dan uwa da bugowa yake faɗa.
Sosai. Haka ne, sosai. Sosai.
To wannan kwanakin na shahada ne.
Sosai kam.
Insha Allah in muka gama shahada, muka gama juya wato juyayi da baƙin ciki, in muka gama sosai kuma mu shiga na murna da farin ciki, tun da dai a watan ne watan haihuwarta, shine kuma dai watan shahada din.
Idan muka duba cikin littattafai na tarihi, za mu ga cewa wannan kaman kaso na uku daga cikin ranaku da ake tunawa da shahada Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha. Akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, yadda aka rarraba su tare da bambance-bambancen a wannan wata ta yi shahada da kuma a wace rana ta yi shahada. Ka fahimta? To amma yanzu idan ka duba za ka gani a cikin littattafai na tarihi abin da za ka gani kenan. Sannan kuma in ka zo fili a rayuwar mu ta yau da kullum, duk inda masoya Sayyida Zahra suke a faɗin duniya, za ga dai ba suna murna ba ne da haihuwanta, tunda lokacin haihuwanta bai ba. A yanzu ana murna, ana baƙin ciki ne da nuna alhini ka taya manzo mai tsira da aminci da Imam Ali da sauran a'imma alaihimus salam, wato baƙin ciki da shahada Sayyida Zahra da irin zaluncin da aka mata.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
To malam, wayar tasa ta katse, da fatan insha Allah zai sake bugawa, sai da fatan ya sami mu. Na'am malam.
To, da inda ka duba faɗin duniya, inda masoyan iyalan gidan manzo mai tsira da aminci, Ahlul Baiti, za ga cewa suna menene?
Ahlul Baiti suke, Juyayi suke.
Suna juyayi saboda abin da ya zo a tarihi da kuma hadisai na yin alaihi salam akan a wani lokaci sai da ta Zahra salamullahi alaiha ta yi shahada. Har yanzu muna cikin wannan kwanakin ne, ba mu fita daga ciki ba. Balle mu je kwanakin da Farin ciki da sauransu, wanda kuma shi sai nan gaba tukunna.
farin ciki da murna. Yawwa, gaskiya ne. To shine dama na ce ko za ku yi mulahaza saboda dai ba komai bane, saboda ya zama masu kallon mu ya zama abun na makarantar Ahlul Baiti ya zama ya tafi ya saje gaba ɗaya.
A cikin wannan watan yawwa, Sosai.
In an ce misali yanzu duk duniya bakin ciki ake, to sai ya zama ko a ina mutum yake shi ma shi yake. Idan ya zama kuma lokacin farin ciki ne, ya zama shi ma saboda kada mu riƙa shiga da lokuta da sauransu.
Kuma abin da ya dace Abin da ya dace shine duk abu lokacin abu kawai a yi shi a wannan lokacin. Yana da matuƙar muhimmanci. Idan ba haka ba zai zo kuma ya haɗu da wani abu wanda yake saɓanin wannan abin da ake yi ne.
Wanda yake waje sai ya kasa fahimtar wanne ake yi.
Ka gani, kuma mu kullum so muke
tare da cewa wanda yake ciki in ya faɗa, misali kamar malam da ya san me yake yi shi, tunda ya san cewa wannan lokacin shahadarta ne, lokacin haihuwarta kuma shi ma ya matso. To amma shi wanda bai sani ba kuma shi haka za a yi wannan Tashwishin sa.
Gani? Ka gani?
Shine.
Saboda mu muna so mu isar da sako ne, ba dan kanmu muke yi ba. Kullum muna yi ne saboda waɗanda ba su fahimta ba su fahimta. To amma idan ya zama na cewa ana haɗa abin da misali shahada da kuma haihuwa, wanda bai fahimta ba sai ya rikirkice, ya kasa fahimta ya haƙiƙanin abin yake, shin shahada ce ko kuma haihuwa ce? Tunda kamar yadda na faɗa, duk inda ka duba a faɗin duniya za ga ce ana magana ne akan shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Duk inda ka duba a faɗin duniya inda masoyan Sayyida Zahra salamullahi alaiha suke, za ga suna ta yin nuna baƙin ciki ne.
Musamman yau da gobe.
Yau da yawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malam Yusuf, a yi haƙuri, Ibrahim Tar ne ya dawo. Nake cewa kamar yadda malam yake bayani yanzu, in na fahimta, kamar ana kira ne da kamar mu mabuga waya haka. Mu ta'allaka kenan kamar akan ta'aziyya na jaje na Sayyida Zahara salamullahi alaiha
Na'am, Ahsantum, ahsantum malam.
Sosai.
Kamar abin da malam yake nufi kenan. Kamar in na fahimta kenan. Da Allah masu kallo, dan Allah mu yi haƙuri, mu masu kiran waya sai mu ta'allaka akan irin kamar yadda malam ya yi magana kenan akan maudu'in da aka ɗauki arziki. Saboda in ba haka ba wani ba zai gane, zai ɗauka kamar cewa yanzu ana yin maulidi kenan.
Yawwa,
Sosai.
In na fahimci kamar yadda malam yake kamar yadda malam ya bayani shine nake son dan ƙara wani ta'aliki malam, dan na ji a nan inda muke akwai wani malami ma da ya fito muna juyayin Sayyida Zahara alaihi salam, murya cewa an hana ta gadanta, har yana cewa to nawa ne gadan nata, su za su haɗe yan suna su biya.
ahsantum. Eh, a malam wannan shine abin da malam yake nufi ƙwarai.
To fa.
To kaga irin wannan malam me za a iya cewa akan shi?
Subhanallah.
Allah shi kyauta, Allah ya sa mu abun nan, kuma malami mai babban malami irin wayannan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam.
To Allah saka muku da alkhairi malam Muhammad Kutar, Allah saka da alkhairi ƙwarai. To malam ƙwarai ya ba da gudunmawa akan lalle shine da abin da kuma ya sosai.
Kuma ƙarin bayani Kaga wancan hadisin da muka fara karantawa da manzo mai tsira da aminci ya ba Sayyida Zahara labarin abin da zai faru, ya ce shiraru ummati, wanda suka cutar da Sayyida Zahara salamu alaiha su ne masu sharri a cikin al'umman manzo mai tsira da aminci. Ko? To kaga wanda kuma ya biyo su, shi ba a lokacin yake ba, yana goyon baya da irin abin da suke, kaga shi ma ya shiga cikin wannan masharranta al'umman manzo mai tsira da aminci. Kuma kowa ya riga san sharri ba khairi ba ne.
To shi musamman shi wanda yake magana cewa an dame su da cewa an cinye wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha gadanta, a masu kuɗin ya su biya, sai mu ce to mu bari ya bari in mun je gaban manzon Allah sai a biya a can.
Shi ɗin ne ai. To shi ɗin ne.
Ko ai ba matsala bane.
Sosai kam.
Tunda shi har ya yarda da shi za a biya, shikenan ya tanadi abin da ya tanada, an je gaban manzon Allah sai a biya da shi, ba matsala.
Abun ban mamaki, mutum da kanshi ya jefa kanshi cikin halaka.
Kaga wannan ai garaji ne, ganganci ne.
Eh, mutum ya jefa kanshi cikin halaka. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Lalle.
Saboda yana dama Kuma dan ikon nashi ba wani iko bane ba.
Kai ba da kai aka yi ba. Ganganci ne. Rayuwa ce, kwana nawa ne?
Da sunan musuluncin ne fa. Wancan musuluncin da manzo mai tsira da aminci ya zo da shi, da shi ne fa yake fakewa.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da wa muke tare?
Alaikum salam, Malam Yusuf, Sani Ma'azu ne dawo. Wallahi na so in yi wata magana ɗazu kuma lokaci na ya tafi na tsaya.
To malam Sani Mu'azu. To muna jin ku. Ku yi ta yanzu malam Sani.
Gaskiya muna jin ƙarancin muryar sistoci a cikin program ɗin nan.
Ba wuladan manzo ba ta Sayyida Zahra ba ta Imam Ali ba, na Sayyida ya kamata a ce kristoci gaskiya su yi ƙoƙari a riƙa jin voice su gaskiya a cikin TV.
To wannan lalle insha Allah wannan wannan yana da muhimmanci.
gaskiya saboda Ya kamata su haƙura su ba wa kristocin waya su riƙa yin.
Eh, ƙwarai da gaske malam, wannan abin naka abin wato shawara ce, da fatan su masu wato kira din sun ji shawarar da shi malam ya ba da. Na'am.
To kaga wannan ba ƙaramin ganganci ba ne.
Sosai.
A ce mutum yana buɗe baki yana faɗa irin wannan magana ne.
Wai a musu kuɗin A musu kuɗin tsaya su biya.
Musuluncin. Ya samu wannan ɗan damar da ya samu, aka bashi abin magana yake har da masallaci aka gina masa, aka bashi limanci, duk albarkacin musuluncin ne. Da albarkacin musuluncin da manzo mai tsira da aminci ya zo da shi ne. Ka gani? Musuluncin nan tunda Allah ya ga damar tabbatar da shi, ko mutane sun taimaka manzo mai tsira da aminci ko ba su taimaka masa ba, Allah ta'ala zai tabbatar da kayan shi.
Na'am. Salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka, da wa muke tare? A rage talabijin din sai ya zama an ji mu da kyau.
Alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji, a rage talabijin din sai ya zama an ji mu da kyau.
Aha. Suna magana da Maman Kausar ne daga Zaria.
To malama Maman Kausar, barka da warhaka.
Da farko ina miƙa saƙon ta'aziyya na ga jagora na Sayyid Ibrahim Zakzaky.
Hafizahullah.
Sannan ina miƙa saƙon ta'aziyya na na Fatin Sayyida Zahra ga al'umman duniya baki ɗaya. Bisa wannan rashi na Sayyida Zahra da muka yi. Sannan ina ma gidan TV na Alwilaya fatan alkhairi.
To gidan TV shi ma
Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
Na'am, ilahi wa
Sannan muna roƙon Allah ya kwato mana jagoranmu daga hannun wannan azzalumin mahukunta.
Ilahi wa rabbi.
Sannan Allah shi kara mishi lafiya da kariya da tsaro na musamman.
Amin ya rabbal alamin.
Sannan kuma 'yan uwa sistoci mu dage kamar yadda malam yin da ya gabata ya faɗakar da mu, domin wannan lokaci namu ne.
Gaskiya ne.
Kar mu tsaya a baya domin a yi ba mu, to mu shigo mu daddage. Fatima Zahara namu ne.
Ba sai a maulidi ba, har lokacin shahada ma.
Na maza da matan ne, amma dai hasatan musamman sistocin ya kamata a daddaure.
Sosai. Kamar yadda sisters suke fitowa.
Allah ya sa tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai.
Maman Kausar daga Zaria.
Muna godiya ƙwarai da gaske Maman Kausar daga Zaria, Allah saka da alkhairi. Kaga lalle kamar yadda Malam Salisu ya magana a baya, ita ma ta ƙara da maganar cewa ya kamata sisters su zama suna ba da gudunmawa a wato fagen shahada Sayyida Zahara, kamar yadda suke wato ake ganin su a maulidi.
Haka ne sosai.
Ya zama ɓangaren shahadan ma ya zama su ma sun ba da nasu gudunmawa, duk neman yarda Allah ne da kuma neman ceton Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Sosai kam sosai.
Yawa shine malam, kuna magana dai akan shi mai cewa za su biya wato gadon Sayyida Zahara da aka ce an ci.
Kaga
To ina ga malam magana mai sauƙi dai kamar yadda muka faɗa a baya shine tara abin da zai tara din.
Yawwa, sosai.
Tunda dama Tunda dama ai gurin bashi, biyan bashi ba nan ne kaɗai duniya ba. Ita wacce aka ci bashin nata ta tafi.
Sosai.
To shikenan. Shikenan insha Allah sai tattara shi. Ita na dai bashin shi sara'a za a yi alahira sai ya biya a can.
Sosai kam sosai.
Shikenan haka.
Abu ne mai sauƙi wannan.
Abu ne mai sauƙi.
Sosai sosai.
To malam, lokacin mu ya riga ya ƙare, ina ganin zai kyau sai ya zama mun karkare a nan gurin. Insha Allah sai ya zama a shiri na gaba.
To insha Allah.
Za mu dora inda muka tsaya insha Allah.
Insha
Amma kafin nan za mu cike da wasiƙar wani Malam Abubakar Garba Wais kenan daga Zaria.
To. Na'am.
Yake cewa ina gaishe da malam tare da mai gabatarwa, assalamu alaikum, assalamu alaiki ya Sayyida Fatimatu Zahra binta Rasulillah. To malam, muna godiya ƙwarai da gaske Malam Garba Uwais, da fatan za a ci gaba da kasance da tashar Hadi TV da sauran masu kallon mu wanda suka bugo waya gaba ɗaya, muna godiya. Mu haɗu a shiri na gaba gobe kenan insha Allah. Muna godiya ƙwarai da ta musamman. Mu haɗu a shiri na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.